Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari. Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Niger, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
It's Lakusa Studio Records.
Zara Fashion. Duniyar ado. Zara Fashion. Duniyar ado. Zara Fashion. Duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske bace ba. Sai dai idan kin yi saken baki kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot ba Market, Akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun customer care masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne dan na jarraba manhajar Abba Pantami Data na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin customer care ta WhatsApp.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shi ne.
Sa.
Da za ka bar ni ina jiran ka?
Takardun delivery ɗin da za mu ɗauka yau ne, shine nake ta cike su.
To amma yanzu takardar delivery ɗin ya fita buƙatar fi
A ina ciyama, ka yi haƙuri. Na kasa samun ta a waya ne, sai kira nake ba network, ina jin ko inda take ne yake da matsala.
Amma sai dai me ka fahimta a game da Asma'u? Kamar tana cikin damuwa, damuwar da ba za ta iya tattauna damuwar da wani ba.
Na fahimce ta tun lokacin da muka ɗauke ta aiki tana da wannan matsalar. Dan so da yawa yanzu ka shiga ofis ɗinta sai ka za ka tadda ita ta yi zurfin tunani. Wani lokacin ka tadda ita ma tana hawaye.
Ikon Allah. Kana ji na?
Eh.
Ka ci gaba da bibiyar ta a wayan.
To shikenan.
Ka san me ya hana ta zuwa kwana biyu, sannan kuma ni insha Allah zan yi ƙoƙarin in ga in mun haɗu da ita. In zauna da ita ta faɗa min menene damuwarta, in san meye matsalar ta dai.
To shikenan.
Insha Allah.
To shikenan.
Ba matsala. Sannan ta kama ma ko gidansu ne ma sai mu ji.
Gidansu kuma?
A'a. To menene, akwai matsala ne yin hakan ne?
Ko kaɗan.
Kaga, ka san inda za yi, ɗauko wayarka. Ɗauki wayarka, ci gaba da kira.
To.
Ba mu sani ba ko za ta
Ko za ta samu? Ba ta shiga ne gaba gaba ɗaya.
Ƙara gwada mu gani.
Ba wata babbar matsala ba ce. Ya samu rauni ne a jikinsa sakamakon abin da ya ji a kunnensa, kafafunsa sun kasa ɗaukansa.
Habu Lele. Habu Lele.
Baba, muda ne ba Habu Lele ba ne.
Mudassuru. Mudassuru, don Allah a ɗauke ni a ranar nan a kai ni ɗaki mai inuwa. A kai ni inuwa, Mudassuru.
Ho ijan, baba, a rufaffen guri kake fa, ba a rana ba, labari mara daɗi kaji kake zaton a rana kake, amma a inuwa kake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Labiba ke cuta min. Labiba ke kashe min rayuwa. Labiba ke cuta min.
Wallahi kuwa, mu dai Allah ya tsare mu da tsarewarsa.
Wallahi kuwa, dama Hausawa sun ce alhaki kwikwiyo.
Shi yake bi.
Ha ba Baba Karima, bai kamata kuna faɗan waɗannan maganganun ba. Ba fa yanzu fa cikin damuwa yake, ya kamata a ce kun tausaya masa, kuma kun san yana da hawan jini.
To, baba sannu. Sannu baba.
Ranka ya daɗe. Kama shi mu je ofis, ina so zan masa gwaje-gwaje, zan ma kuma auna BP ɗinsa.
Hello?
Don Allah ka yi haƙuri, ka kira ni ban ɗauka ba. Wallahi wata matsala ce muka tashi da ita a gidanmu. Babana ne ba shi da lafiya, yanzu haka muna asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Me ya same shi?
Wallahi faɗuwa yayi, amma dai kuma yanzu dai da sauƙi.
Hello, kina ji? A wani kuna wani asibiti ne?
Ciyaman, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ma ban zata zan kai iwar haka ban fito aiki ba.
Jimana, jimana Asma'u. Kuna wani asibiti ne? Ga mu nan za mu zo yanzu.
Da yake ma yanzu an ma gama duba shi. Za mu je gida yanzu, ba sai kun zo ba, na gode sosai. Atika.
Na?
Ya ake ciki?
An shiga da baba cikin ɗaki tare da su mama da wannan tsumma maƙunshin cutar.
Yaya madam. Mun gode sosai da kulawar da kake nuna a kanmu. Na ce in ba komai za ka iya tafiya tunda mun samu abin da muke so mu samu kuma an shiga da shi ciki.
A ba komai. Bari tun da an shiga da shi ɗin mu jira. Ba da abin damuwa ba ne, kuma dama a ofis na riga na ɗau excuse. So ba komai. In muka gama sai in ɗauke komai da komai.
Munafuka algunguma, ai ba ke ne da kuka ba, malam ne da kuka tunda kika samu kika dira shi taka.
Wallahi kuwa, ai dama an ce kuda wajen kwaɗayi yakan mutu. To gashi nan malam, wajen kwaɗayinka kwaɗayinka ya jan za maka masifa.
Likita, wallahi wanga ko Fir'auna bai kai ta rashin tausayi ba. Ta cuta min, ta cuta ma rayuwata, ta cuta ma iyana, ta kuma cuta ma iyalina.
Don Allah Malam Sani ka yi haƙuri. Wallahi ni son ka nake tsakani da Allah.
Allah shi ɗebe maso albarka. In dai haka so shike, Allah shi tsine mai.
Idan san nashi ke da gaske, me yasa ba ki ga masa asalin kewa ce ba kika rufe shi? Munafuka azzalima, kin zalunci bawan Allah.
A saurara da Allah. Magana ta gaskiya, Labiba bata kyauta ba. Domin ta yi ganganci. Ta yi kuskuren auren Malam Sani alhalin ta san cewa tana ɗauke da cuta ta HIV.
Allah ya isa.
Kuma muna yi musu nasiha akan cewa su guji haɗa cutar ga wanda ba shi da shi. Amma ni na rasa me yasa Labiba ta irin wannan katobar haka.
Wallahi Allah ne sai.
Bura ubansu. Allah shi ɗebe masu albarka. In dai haka so shike, Allah shi tsine mai albarka. Ki cuta min. Sannan ki ce min kina so na.
Ku zauna mana.
Sabbai ne. Ni san na kai in san halin da nake ciki. Ciwon ga yanzu shina cikin jikina. Ka faɗa min yaushe zan mutu, likita. Ni a faɗa min kwanaki in ta istighfari.
To, a nan ba zan iya cewa eh ko a'a ba. Amma dai abin da zan shaida maka shine akwai sabon bincike na masana kiwon lafiya wanda aka gano wani magani da ake amfani da shi na sha. Mutuƙar mutum ya yi mu'amala da wanda yake ɗauke da cutar, in har bai wuce kwana 3 ba, to da yiwuwar ba zai kamu da ita ba. Kuma kai gashi yanzu ka ce kwana 1 ne.
Ba a ma kwana ba, da dare na shiga gidanta, da safe ƙarfe 6 waɗanga 'yan arziki sun ka taho suka hishe ni gidan. To alhamdulillah, yanzu likita son ka kai ka faɗa min in na sha maganin ga ba ni kamuwa da ciwon ga ko ya shige.
To, a nan ba zan iya baka tabbaci na cewar ka ɗauka ko baka ɗauka ba. Amma shi dai wannan sabon maganin da aka gano zai iya taimakawa Wajen yakar cutar. Shi wannan magani za ka sha shi ne tsawon kwanaki 28. Sannan daga baya za mu yi maka gwaji, mu ga cewa kana ɗauke da ciwon ko baka da shi. Kuma za a ci gaba da maka gwaje-gwajen ne har tsawon wata 3. Daga baya idan mun gano ko Allah ya kaddara kana da shi, to za mu ɗora ka akan layin magani wanda za ka ci gaba da amfani da shi kana sha.
Likita, to kai min izini in kashe wanga 'yan iska.
A'a, ma Sani, ma Sani, a'a, kar kai haka ma Sani, kar kai haka, kai babba ne, kar kai haka, ya haƙuri. Samu zauna, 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 ka yi haƙuri.
Dan Allah malam, karfa mana asiri, kar mu ji mu a taskar labarai a ce wani magidanci ya kashe amaryansa ranar 1 ga biki.
Likita, mu yanzu menene makomarmu?
To dama abin da ya sa na ce ku shigo kenan, saboda a yi komai a gaban ku. Yi duk abubuwan da za mu yi ku ji cewa yana ɗauke da cutar ko ma ba shi da ita.
To likita, idan kuma ya ɗauki ciwon fa?
Haba Karima, wace irin magana ta waga ko ba ki kamnata kika ki neme fata wanga ciwo shi shige ni saboda Allah saboda Annabi. Me kin misa kika min hakan ga?
Yana da zafi.
Ha, to ai kai ne malam, babu yadda ba mu yi da kai kar ka auri matan nan, ka dage ka turje ka liƙe ka ce sai ka aura, ai ga irin ta nan.
Babban kuskuren da Malam Sani ya shine yin aure ba tare da gwaji ba.
Wallahi.
Kuma yanzu an riga an ci gaba, duniya ta yi nisa. Ba a yin aure ba tare da an yi gwaji irin su HIV, genotype da dukkan sauran cututtuka masu yaɗuwa ta ɓangaren jini ba.
Wallahi kaddara tsautsayi tsautsayi rabon ayi likita.
Likita, baka bani amsar tambayar da na yi maka ba.
To, tambayar da kika yi min, in har ya tabbata yana da ciwon, wanda insha Allahu ba ma fatan haka. Amma dai zaɓi da shawara ya rage naku. Iyakacin mu kawai mu ba ku shawarwarin da suka kamata.
Cap ijan. Wallahi tallahi gidan iyaye na zani. Ni da zama da malam har abada.
A'a, ni babu inda za ni, zama daram. Yauwa zan yi zaman ƴaƴana, amma dole ne malam ya bani takarda, in na samu miji sai ne aure, shikenan.
Sabin yanzu ni ina iya ƙaran matar ga kotu a bi min kadin hakkina da ta ɗiba.
Don Allah Malam Sani, ka rufa min asiri, ka kai ƙara na kotu. Kowa zai san ina ɗauke da wannan cutar.
Wallahi sai duniya ta jiya. Yadda kin ka cuta min, wallahi sai duniya ta jiya. Wallahi kowa sai ya jiya, ba ki ƙara cuta. Ba ki ƙara cuta ma wani. In shu ki ce ki halaka wani, wallahi likita kai min izini in kai matar ga kotu.
Wallahi yanzu ba na yi da dama abin da na aikata. Don Allah Malam Sani, ka rufa min asiri don Allah.
Gaskiya Labiba, kin yi babban kuskure kuma kin saba ka'ida. Kin san cewa kina ɗauke da wannan cuta ta HIV, amma saboda rashin tausayi kika je kika aure shi haka. Ke yanzu misali da mijinki ya saka miki ba gashi ya bashi cikin ɓacin rai da halin kaka na kaiwa, to yau kuma za ki so kuma wani ya shiga ciki. Ba ki wa kanki tunani mai kyau ba.
Likita, na san na yi kuskure, amma don Allah ka gaya Malam Sani ba a yawo na same shi ba, a gidan aure na na samu.
Ina ruwana daga yan da kin ka samo ciwon ki. Ko ina kin ka samo shi babu ruwana. Wallahi har in ta tabbata duniya ina da ciwon ga kin azame shi, wallahi ko ta ka shiga tsakanin mu. Kai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'Ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
A jihar Kanon Daban Najeriya, sirrin da Kanawa ke ɓoyewa ya fito fili. Complete Corner sabuwar aljannar duniya ce da aka lulluɓe ta da abubuwa masu ƙayatarwa da kuma gamsarwa.
Kayan yara na mata da kuma kayan yara na maza da kuma takalman yara na mata da kuma takalman yara na maza duk a Complete Corner.
Da blender da tukunya da ma dukkanin kayan kicin masu ƙarko da inganci.
A ɓangaren kayan sawa kuwa ma iya cewa amarya 'yar kwalisa mai kuma ji da kanta. Wannan rana ta ce a Complete Corner ne kaɗai za ka zo da buri ka kuma koma gida cikin gamsuwa. Wai shin a ina wannan guri yake a Kanon Daban Najeriya? Yana Hotoro. Idan ka zo babban shatale-tale za ka ɗau hanyar Eastern Bypass kamar yadda kake gani. Nan shine gidan man majiya, ƙaramin titin shine za ka bi.
Komai ka biɗa za ka samu in ka zo Complete Corner. Complete Corner.
Ga kanan tabbas ka iso. Barka da zuwa Complete Corner.
Complete Corner.
Mu ne ƙarshen zance.
Muna ba da kaya a kan sari kuma muna delivery kyauta a kan faɗin Najeriya, kuma kayan ku za su riske ku cikin sauƙi a kuma kan lokaci. Ku dai ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar mu kamar haka: 070 11 0 30 285.
Ai mu ne ƙarshen zance.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub.
Za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Yar uwa, idan har sutura kike sakawa, sakin ziyarci Next Generation gidan haɗewa. Yayi yayi Next Generation duniyar kaya. Yayi yayi Next Gen Textile gidan kaya. Yayi yayi mata da mazan mu, yara har manya. Yayi yayi kowa ya shigo ya kari idan karya. Yayi yayi lale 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 da zuwanki, amsa zauna zauna da mijinki.
A nan kaɗai iyayenmu suke siyan mana kaya cikin aminci da inganci.
Ne kam 'yan samari. Next.
Yeah.
Ƙira ingantattun yadika na maza da na mata, launi iri daban-daban na zamani.
Nau'in suturar zamani a kowane mataki daban-daban.
Na kece raini, shahara, bunƙasa sai a kamfanin Next Gen.
Duniyar kirkire-kirkiren sutura irin na 'yan birni sai a kamfanin Next Gen.
Textile.
Layye layye mai layye kwashi yake da nama ashe.
Next Gen, duniyar suturar da babu kamar ku.
Muna nan a garin Kano, Fage Plaza, daidai bankin UBA, ko kuma branch ɗinmu da ke Abuja, F7 FH The Avenue Plaza, 27 Alexandra Street, off Aminu Kano Crescent, Wuse 2.
Muna delivery a duk inda kuke so kuma kuke buƙata cikin gaggawa da kuma inganci.
Ziyarci Next Generation gidan haɗewa.
Al Hayat International bounces back with a timely, heart-throbbing story.
Sunana Zara Ali, ni 'yar Kano ce. Dalili na kuma na zuwa Kaduna, auren dole za a min sai na gudu.
Tana.
Fasan da cewa yau kwana 4 ya rage bikinta da ɗanmu, amma ta gudu.
Da yanzu an yi auren, za mu mallake ta, za mu mallaki kamfaninta.
Wannan sunan shi Ɗahiru, sana'an garuwa yake yi.
Ba shi da wata gogewar rayuwa, sannan kuma yana da sanyin hali.
Ina son mu yi auren bogi da kai, ka bi ni zuwa Kano a matsayin mijina. Za mu yi zama ne a matsayin ma'aurata na wata 6. Ina son mu gamsar da mutane da kuma dangina. Bayan wata 6 za mu rabu, zan baka naira miliyan 20.
Aure fa ba wasa bane. Dole idan kika je masu kawo da auren nan sai sun tambaye ki su wane ne shaidu, wane ne waliyinki.
A ran da ta dawo ranar za a ɗaura mata aure da ɗanmu, ko tana so ko ba ta so.
To sai fa kowa ya yi haƙuri, mai afkuwa ta auku, Zara ta yi aure.
A matsayin ka nawa?
Dan uwan mahaifinta.
Uba kuka haɗa. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Datse auren nan zai.
Wata Shida.
Hajiya, kin tashi lafiya?
Ka riƙe gaisuwar ka, bana buƙata.
Tun lokacin ne da nake almajiri na koya a wajen wata mata da nake aiki a ƙarƙashin ta. Wallahi da daɗi sosai.
Na ce maka bana ci ko?
Tabbas na karɓi kuɗin ki, tabbas na san na karɓa. Amma ba zan karɓi wulaƙanci da zarge-zarge irin wa'annan ba.
Saboda me duk kake abubuwan nan a kaina?
Saboda ke ne, Hajiya. Saboda ina son ki.
Ba muharraman juna ba ne, auren bogi suka yi kuma suke zaune a gida ɗaya.
Maganan da ake yi cewa ba a ɗaki ɗaya suke kwana ba. Sa ido idan kin je gidan.
Miji a ƙasa, mata a sama.
Which university?
Na'am.
Let him answer.
Jami'ar ɗin nan dai da.
In English.
Turancin shi kake son sani ko kuma sunan university ɗin shi?
Ai kin sani dai bayan da za a yi wanda ya zauna a Ingila a ce bai iya turanci ba.
My family are into the mineral resources business. It's also what I do here in Nigeria. And to answer your second question, I did my master's.
Me ya haɗa mai garuwa da jin turanci?
Ai ba masu garuwa ba kawai, 'yan shushaina, duk dai masu aikin hannu haka, duk dai mu duk mun yi karatu.
Wannan duk laifi na ne, ni ce ban yi bincike akan ka ba kafin na kawo ka cikin gidana, gashi ban san komai ta tare kai ba kuma ka zo ka yi min ƙarya.
Wata Shida. Hitting your screen soonest.
Zuwan gwagwaji ta gidanki ya kamata haɗi na daga family soyayya.
Idan na rasa ki ba za na ji daɗi ba.
Ni ma idan na rasa ka ba za na yi aure ba. Zara ta kace in dai da alƙawari.
Idan kika yi fushi ma ki kyau, kina magana, kina shiru. Ko ma me kika yi sai kin kyau. Wai menene sirrin nan fatan?
Ta fice, bana buƙatar ganinta, bana buƙatar abin da ta tara.
Please, kamar wani alfarma. Ba zan taɓa haɗuwa da macen da zan ƙara yarda da ita ba. Zan gwammace ga baki ɗayan yi rayuwa na har na mutu ban yi aure.
Producer Hayatuddin Yakubu.
Yadda yake fito da son duniyar shi a zahiri.
Ba za ka taɓa jin
Dalilin haka yasa muka tafka babbar asara a kamfanin.
From the reigning director, Dan Hausa.
Na gan shi da wasu mutane su biyu, ɗayan dai dattijo ne, ɗayan kuma ya saka su Ɗin shi.
What?
Zai fara zuwar muku daga ranar Laraba 2 ga watan Julai ƙarfe 8 na dare a tashar YouTube Muryar Hausa TV, sannan kuma ya zo muku ƙarfe 9 na dare a tashar talabijin ta Algaita TV. Ku biyo mu ku sha kallo.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Kin ga wallahi Hajja, na gaji da yawon nan, wallahi na gaji. Yanzu dai ga waɗannan magungunan, ko ina ga kamar wannan shine wanda zan yi mishi hayakin ko in ya kwanta ko?
Kin ga wannan fa, wannan to shine na turare. Wannan jiƙa zaki idan zaki ba shi ruwa ko wani abinci sai ki tsiyaya mai a jiki. Kin san yana da kafarin wayo.
To.
Baba! Baba!
A'a, Zubaida.
Baba!
Zubaida, ya aka yi ne?
Baba, ashe yayi mudan yayi sabon gida mai hawa uku har da ɓangare na.
Yanzu ke ba kya jin tsoron wannan matar tashi, haukan nan nata ba kya jin tsoron sa?
Hajja, ni fa duk haukanta baya damuna. Wuyarta dai in shiga daga cikin gidan yayi mudan sai yanda na yi da shi.
Sai mu je mu gaishe shi ko?
A'a baba, yanzu idan mun je ba za mu sami yayi mudan a gida ba, saboda na san yayi mudan yana ofis bai taso ba. Amma ki bari idan dare yayi sai mu shirya sai mu je, in mun je ma sai ku ga ɓangare na ai.
Ubangiji Allah sa kina da rabo a jikin mudan ɗin nan dai. Wannan irin soyayya haka, Zubaida?
Baba, ina ma da rabo, saboda tunda kiga an fasa auren Ma'u da mudan, ai kin ga ko dole mudan ya aure ni.
Ka ne fa wallahi shikenan, ikon Allah. To.
Malam, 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 magana nake, kana nufin har yanzu baka sake ta ba kenan? Zaka ci gaba da zaman aure ne da ita? To in asibiti ne sai hana ni yin magana?
In na komo muna sai mu
Gane ba tafi gida ba.
Ah, kina ji? Ki bari. Zan kai ku gida kawai gaba ki ɗaya.
Wai ni shine abin da ban gane ba. Baba yana ɗauke da cutar nan ko kuma bai ɗauke da ita? Kuma ta fili ku yi mana bayani.
A yanzu dai na cikin kila wakala. Yawwa.
Dan Allah dan Allah babban maganar nan a asibiti. Tun da gida za mu je mu je.
Eh, gaskiya ne, mu je kawai.
Je din wallahi an ci albarkacin madan wallahi.
To.
Mardiya.
Na umma.
Ko baki karasa wa'annan abubuwan bane? Kin san mutanen nan da la'asar za su zo, ni wallahi da ma na sani oda nai.
Kar ki damu umma, na gama snacks ɗin fa, kin gan su? Yanzu kajin ne kawai suka rage mu. Ina gama zan shirya su a foil paper.
To shikenan. Allah ya bada sa'a. An sa ko ruwan rufe da na a fridge?
Na saka, umma.
To shikenan. Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya Allah.
Kamar muryar Mardiya nake ji a gidan.
Abba. Abba, ni ce.
Sannu darakta.
Yawwa.
Ai ka san yau mutanen nan za su zo. Shi yasa na ce ta zo ta zauna a ƙarasa.
To haka ne. Amma ai da oda aka yi ai da yafi.
Haka na ce ni ma mata kusa kammala in Allah ya yarda.
To shikenan. Amma dai ba na so a dinga fashin zuwa aiki.
Darakta, da ka ƙara mana 30,000, duk kuɗin nan da ka bamu sun ƙare.
To shikenan, an gama.
Mun gode ya madan, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi. Amma akwai magana da nake so mu da ke.
Wallahi kuma wallahi ban sakinta. Ban sakinta, duk abin da na kashe sai an mai san min kuɗi na. Duk abin da na sani wallahi sai an mi mance cikin gidan ga mi an na cikin gidan ga. Wallahi tallahi sai an mai san min kuɗi na, haka nan ɗai ka zo ki haɗa min lalura.
Ka yi haƙuri, ba wani sauran abin da ya rage da za mu gaya wa junanmu, saboda ina ƙoƙarin lallaɓa zuciyata akan ciwon da ka dasa mata. Idan kuma ka yi yunƙurin wani abu, zuciyata za ta iya fashewa.
Amma ina so ki sani duk abin da kike ji ni ma ina jin sa. Ni ba ni da niyyar cutar da ke. Kuma ni ina ji a ciki ni ne mijinki. Ba ki da wani miji face ni. Dama maganar makarantar su Ilham ne, sun turo da takarda cewa za a yi taron iyaye. To shine nake so in sani ni ne zan je ko kuma ke ce za ki je.
Zai fi kyau kai ka je, saboda na ga sun fi buƙatar iyaye maza. Sai an jima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum nice.
Labiba, menene haka? Kada a ce ya sake ki daga ɗaura auren jiya nan.
Yana da zafi, zafin saya.
Lafiya? Ta shigo mana kawai tana kuka.
Ki yi shiru, ki min bayani me yake faruwa, Labiba?
Ka ji ko in kai yi kwana da kayi kwana ga bakin garka.
Nan hannun dama nan.
Awo, nawa zan baka ka?
A baya 2,000.
Ai yaro, a ka ɗauko ni da jidda.
Baba, an yi tafiya da kai da yawa fa kuma an jira ka.
Ba ja'in ja ni so mu yi da kai ba. In baka 1,000 ka ce Allah ya sa musu albarka. Ka ja?
To Allah ma sa masa.
Yawwa, amshi. Amshi. Ka gani? Kuɗin ka na, Allah ya saka. Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To shikenan.
Haba, salamu alaikum nice.
Me yake faruwa? Ha, Malam Sani. Malam Sani, lafiya?
Ni kaka tambaya lahiya? Nice ni kaka tambaya lahiya? Dan neman azzalimi, macuci, a zuraki. Allah ya isa tsakanina da kuwa. Nice tsakanina da kuwa Allah ya isa, wallahi Allah ɗai kai muna shari'a. Na haɗa ma.
Malam Sani, ka yi haƙuri. Me yake faruwa? Ita tana cikin gida tana kuka, kai kuma ka zo min da wasu maganganu, baka fahimtar da ni me yake faruwa ba.
To nami da baka tambaye ta ba, kuma ai ka san komai, wallahi muna huciya. Ka san komai, ka san diyarka tana ɗauke da ciwon ga mai kashe mutane, ciwon ga mai kashe garkuwar jiki. Ka sani, wallahi ka sani, ka sani wallahi. Dan ɗai ka cuta min na, dan ɗai ka kashe ni, ka ganni cikin sutura ta da iyalina, ga sa ka taho za ka kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Sani, kai haƙuri. Kana nufin wai tana ɗauke da HIV ne?
Ni kaka tambaya? Ni kaka tambaya bayan ka san komai? Duk da an haɗa min an ce ko da tsohon mijinta ya mutu abin da ya kashe shi kenan. Shi na ka taho an ka yi ƙara-ƙara, ni an ka gwaggwama gani ni a kashe ko ni da bani da kowa garin ga.
Wallahi ban sani ba.
To wallahi barka jam. Ko na mutu sai ne shari'a da kuwa. Ko na mutu wallahi sai ne shari'a da kuwa. Wallahi sai ne shari'a da kuwa. Na haɗa ma wallahi.
Malam Sani, dakata, yi haƙuri. Wallahi tallahi ban sani ba. Ni dai abin da yake faruwa, tun da suka rabu da tsohon mijinta, ita kuma mahaifinta ya rasu, sai na ga cewa ba za a ƙyale ta ta je ta zama haka kawai ba, bai dace ba.
Eh, shi na sa ka taho, shi ya sa ka taho ni kai ya kara-kara ka cusa min. Ni wallahi ban asara. Duk abin da ka sani na waɗi yakka ga ta nan cikin gida. Duk abin da ka sani na wa a mai min. Kai duk da radda na taho ni isko ka baka da lahiya na kawo aiba yana nan rubuce. Wallahi sai an mai wallahi sai an mai min da kayana. Na hada ma wallahi sai an mai min. Komai da kanka sani na in dai nuna ban yahi ba. Na hada maka.
Yi haƙuri, yi haƙuri Malam Sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har mutum ya haukace a.
Ai sai ki ta kukan, kukan munafunci kike yi. Duk yadda aka yi baki da gaskiya.
Labiba, wallahi kin cuce ni. Wallahi kin cuce ni, kin bani kunya wallahi.
Wani abu
Kin zuba min da mutunci, Labiba.
Na ce wani abin ta yi mishi?
Don ma wani abin da ya masa ba da sauƙi ba. Yarinyar da take ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki.
Garwashi.
Duk zaman da kike a gidan nan baki gaya mana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wallahi tallahi ba kuka zaki ba. Duk abin da yake san zaki siyar a biya shi kuɗin sa, ko gona ko gida ko ma menene. Wallahi ya ce zai zo da lissafi, wallahi kin biya shi kuɗin sa, babu ruwa na. Sannan idan ya tabbatar da cewa yi ma ya ɗauki wannan cuta, wallahi kotu ce za ta raba ku da shi. Ba abin da ya dame ni wallahi. Shashashar banza, shashashar wofi. Da kina ɗauke da wannan cutar da baki fito kin mana bayani ba. To wallahi ba ruwana.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki, za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta, a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka ɓasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Wannan cibiya ta shahara a faɗin duniya wajen binciken kan cututtukan da suka addaba al'umma a wannan zamani don gujewa shan magani daban cuta daban. Muna ba da magunguna kamar haka: cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, sannan masu sickle sense wato sikila. Muna ba da maganin hawan jini ko saukarsa. Muna ba da maganin sanyi, basir, shawara, hepatitis wato ciwon hanta, hepatitis A ko hepatitis B ko hepatitis C. Bangaren istimna'i, ko me sa zubar farin ruwa, ko me sa kaikayin gaba, ido mai hakiya, ko me sa kaikayi, ko mai zubar da farin ruwa, kamar cutar diabetes wato ciwon siga, kamar cutar ulcer.
Matsaloli kamar jinnul ashik wanda yake shiga jikin ma'aurata ya hana ya mace aure, a ga cewa ana yi mata maganan aure amma kullum sai a ga ba ruwanta da maganan aure. Wannan cibiya ta Dr. Ibrahim S. Hassan ta tanadi ƙwararrun malamai. Ko ɓangaren kasuwancin ka ne kaga al'amura sun taɓarɓare, kullum hannunsa maimakon ya irga riba sai a ga yana irga asara. Malamai suna nan zakakurai wadda suka tanadi magunguna ɓangaren wannan matsalar taka, insha Allah an zo za a waraka.
Domin yin ingantaccen karatun digiri daga gida, kasuwa ko gurin aiki, za ku iya samun admission kai tsaye a Iconic Open University ba tare da zuwa ko ina ba. Ga abin da za ku yi, da farko za ku je website ɗin Iconic Open University akan adireshin www.iconicuniversity.edu.ng. Kai tsaye zai kai ku inda za ku yi creating account ɗinku da email ɗinku, sannan ku zaɓi program ɗin da kuke so ku karanta. Domin cike application form na undergraduate courses za ku biya 10,000, ga masu yin postgraduate kuma za ku biya 15,000 kacal. Daga nan sai ku ɗora dukkanin bayananku na shaidar primary da secondary, tare da sakamakon jarabawar SSCE, musamman ma mai ɗauke da credit 5 wanda suka hada da maths da English.
Ga masu direct entry kuma, wato DE, za ku iya ɗora shaidar certificate na NCE ko ND ko kuma HND. Sannan ga masu son ɗorawa zuwa matakin postgraduate na masters courses, za ku ɗora shaidar certificate ɗinku na digiri tare da shaidar ku na NYSC. Bayan tantance duka bayanan ɗalibi kai tsaye, Iconic University za ta ba wa ɗalibi admission. Daga nan sai ɗalibin da zai karanci digiri na farko ya garzaya zuwa ofishin JAMB domin ya rijista da kuma samun lamba daga hukumar JAMB. Amma ba zai zana jarabawar JAMB ba ne ba a tsarin Open University. Daga yin haka shikenan ka zama cikakken ɗalibi a Iconic University. Yin karatu a jami'ar Iconic na da sauƙi. Kuɗin rijista na farawa ne daga 70,000 har zuwa 135,000 ko fiye da haka, ya danganta da irin karatun da ɗalibi zai karanta. Iconic University na da examination centers a duk faɗin Najeriya da masu sauran sassa na duniya. Za ku iya yin karatu a Iconic University ta manhajar zamani ba tare da kun bar gidajenku ba. Wannan dama ce ga 'yan kasuwa, ma'aikata, matan aure don ci gaba da karatunsu cikin sauƙi. Haka ma dama ce ga matasa maza da mata da suka kammala sakandare ɗinsu waɗanda ke neman gurbin karatu a jami'a. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi. Iconic University na da cikakkiyar sahalewar hukumar NUC ga dukkanin kwasa-kwasanta.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki da kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki daga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh, kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in siya ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
A sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ha Lamma, barka dai. An yi lafiya gida?
Alhamdulillah. Ka zafa shi Mujahid ya gaya mana na san ganin ka kenan ko?
Eh, ya gaya mun, ya faɗa mun. Ai shi sa malam na shigo da abokaina kawai, eh, a yi lokaci ɗaya a wuce kawai a shafa.
Kazafi yanzu ashe ba za ku yi hankali ba. Yanzu kun manta da cewa duk maganganun da muke neman aure za mu je. Tun da neman aure za a je, ina waliyan wa'annan yarinyar suke? A ƙa'ida ta addinin Musulunci, wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqi wa shahida ila adali. Fa in lam yashhida fala yabna biha hatta yashhida. Aure ba zai taɓa tabbata ba a cikin addinin Musulunci sai an samu wakili. To ni na amince zan zama wakilin. Sai an samu waliyi na yarinya wanda zai ba da ita, wanda shi ne ke da haƙƙin da zai ba da ita. Sai an samu sadaki wanda muka yi magana a baya, sai an samu shaidu guda biyu. Kuma za kai tsaye sai a fara magana ɗaurin aure.
A yi haƙuri malam, ka san Gadde fa bai san yadda ake biki ba. Ni nan an yi bikin ƙanwata da ƙanina, na san yadda ake biki, ko ba haka ba ne? Ƙarya na faɗa?
Dama na kira ka ne don in gaya maka cewa ka gaya wa ita Lawa ya sa ta je gidansu ta faɗa. Ta ce ni da Malam Uzair goben Allah kai mu za mu je mu kai kuɗin, sannan sai mu sa ranar, sannan sai a yi batun ɗaura aure.
Ah, godiya nake Lamma, godiya nake. Allah ƙara hasken makaranta Lamma. Gidan gaba na ku baya karnuka da mutane ya maza. A yi dama alƙawari, in dai aka haifi ɗa namiji sunan ka kawai sunan malam ne. In aka haifi ya mace kuma wannan kawai sai a sa sunan matarka.
Gadda, Baba Lami fa?
A ni ba zan sa sunan Baba Lami ba.
Kaga ma kuma in yan biyu aka samu sai a sa sunayensu gaba ɗaya. Ko gadda.
Ba wai dar.
Shikenan, yanzu abin da nake so sai ku tashi ku tafi. Da lokacin da za mu yi karatu da ɗalibai na na safe ya fara karasowa. Abin da zan ce kawai Allah ya shirya ku.
Malam sai ka ci wanda muka.
To, Alhaji, alhamdulillah. Wato shi dai Lado ya ce shi in son samu ne kada a ɗau lokaci. Domin ya gama shirinsa tsaf, yana da gidansa.
Masha Allah.
Saboda haka ya ce in son samunsa ne kar a wuce wata guda.
Alhaji, ai ina ganin ba wata damuwa ko? Tunda mu ma dama abin da muke sauraro kenan.
Ko Alhaji Habibu?
Ba dama, masha Allah. Duk abin da aka shirya yi daidai, Famsek.
To, kai kana ganin hakan yayi?
Ai wannan faɗuwa ta zo daidai da zama, wata ɗaya ma yayi.
Ni da ke ba mai karin kumallon kirki ba, ga rana ta ɗaga, kuma ni da ke ɗin ba mu da abin da za mu dafa, kuma babu abin da ya damu malam, babu ruwansa. Eh, shi dai kawai da ya samu kuɗi aure yayi aure kawai.
Aha, to ba ga irin ta nan ba, garin aure auren nasu ai idan mutum bai yi sharan masallaci ba wallahi zai yi ta juji. Wallahi.
Baba Karima.
Na'am.
Ga wannan. A sai shinkafa sai a haɗa da wake. A dafa ko da shinkafa da wake ne.
Kai kai, masha Allah, tabaraka rahman, Allah ya miki albarka.
Ni daɗi na da Ma'u, wallahi wani zubin burge ni take yi wallahi. In Ma'u te kuɗi fa za fa a huta a cikin gidan nan fa. Allah miki albarka, Ma'u.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Da lele.
Sannun ku da gida.
Lele dan albarka. A'a, me muka samu ne kuma?
Na dan to muke da ita, kin san na dan fara yin aiki.
Allah ko?
Wallahi ina kwasar shara.
Allah ya ƙara arziki. A a a a. Iye. Kai, aiwa ta rana wannan zunduma zunduma kifi aka. Kai lele, wake da shinkafa ya samu kifi ba ƙaramin daɗi zai yi, alkur'ani.
Wallahi.
To. Kai jama'a, ƙara guri.
A'a, yana kuna mai dariya?
Ubanka ne ya aure, kuma auren ya watsi.
Aure? Yanzu baba sai da kai auren nan?
Lele. Ina wayata da ka hau bisa bene ka tai ka ɗauka min? Ni ce ina wayata da ka sata min?
Wace waya? Ni fa na gaya ma ba wata wayar ka da na ɗauka kake tambaya ta waya. Wace waya na ɗaukan ma?
Wallahi tallahi ƙarya ka kai, ɓarawo kake.
Ko ya satan maka waya, Ma'u ta ce za ta saya maka sabuwa. Don haka ko sata sai ka haƙura ka ƙyale shi. Balantana ma sha da kai masa bai sata ba.
Ki rabu da shi, ni yanzu na samu abin yi. Ga kifi nan na kawo, in kun gana ma kwa dan san mai dan lasa koya ne shi ma ya dan mai da mugun yawo.
Wallahi ƙarya ka kai, wayata ka sata. Ka siyo ma uwarka kihi. Kuma wallahi kihin ga ka ci shi gidan ga Allah ya isa ban yahi mai ba. Ko kabari ne na cin wuta.
To wannan kifi da ya so, ai aikin da za ka yi ne rage maka ya yi shi. Don haka wallahi dalilai na samun kuɗi a cikin gidan nan. Kowa da cikin gidan nan sai ya ji daɗi, musamman kai.
Wa?
Ko wannan yarinyar gantalalliya, ai albarka watsatsiya.
Wallahi Karima, ni kina bani mamaki. Ke baki da wani zance sai na sa Atika. Wallahi Atika ta fi ƙarfin ta sata a cikin gidan nan, in gaya miki. Wallahi sana'ar ta na kanta take nema.
Ne na watsewa ba?
Eh.
Gantali ta bar
Alhamdulillah. To ta ƙare gare ku. In dai hitina ce ba ma sai an shiga tsakaninku ba. Ni ku banna da jidalin da a garan.
Kai jama'a.
Garwashi da zafi, garwashi wuta. Wayo
To Alhaji, wannan ai ba magana abun godiya. Mun riga mun zama ɗaya ai.
Tabbas, tabbas.
Mun zama mu, mun zama ku.
Haka yake.
Eh, ba wani abun damuwa.
Gaskiya ne.
Eh.
Eh, to alhamdulillah.
Nura. Nura.
Assalamu alaikum.
Lafiya lau, lafiya lau. Alhamdulillah.
Ɗauki wannan abincin ka raka su da shi.
To alhamdulillah.
Za ku wuce?
To eh, za mu.
To madalla.
Saka lafiya.
Salisu, ɗauko ruwan nan.
Na gode, saka lafiya.
A a a a a. Ai ko tabarkalla. Masha Allah. Iya.
Yanzu yayi saboda Allah wannan akwatin da aka daina yayin shi suka ɗauko suka kawo.
A'a. Haba. Ai sun yi ƙoƙari. Mu da muke son yarinyar nan ta bar gidan nan, ita ma ta tafi ɗakin mijinta. Ai mu wannan ko iya ƙwallon ma suka kawo mana na lefen mu ai yayi. Ko ba haka ba?
Ai shi kenan, tunda dai an riga an kawo kaya, magana ta ƙare.
Ga kaya tubarkalla. A a a a. Ji fa nan a cike ike dam. Ye? Kawa sun yi duk wannan dube su. Tabarkalla wallahi tallahi na laifi. Ai ko sun yi ƙoƙarin su. Ye? Ke dubi wannan kaya. Ji wannan takalma. Iye, a'a wannan ɗiya masha Allah.
Wallahi sun yi ƙoƙari. Iye.
Kin ga da kaina fa na tahi, na je hannun kwari, na haɗo kayan lefen nan, kuma aƙalla kayan lefen nan na kashe kuɗi ya kai ₦513,000. Kuma ni tun da nake aure ma ban taɓa tsayawa na kashe kayan kuɗi a kayan lefe kamar naki ba, saboda na ga ke 'yar gayu ce.
A lalle kam, ka yi ƙoƙari. Amma alaikum salam. To kaga ƙawata ta zo, bari zan kira ka daga baya in na gama da ita.
Ok, to in sun gama gani ƙawayen naki sai ki sanar da ni ko? In ma Allah ya sa da wani abu da kika hango bai kai ba a lefen, sai ki faɗa min sai in sake ƙarowa. Ai ke ba wacce zan yi haka da ke bace. Yawwa.
Ƙawata, ina fatan dai lafiya wannan kiran da kika min kika ci yanzu.
Kayan lefe aka kawo, amma sa ranar wata ɗaya.
Lefe kuma? Wai kina nufin akwatin da na gani da kwalla a falo kayanki ne?
So kake ɗauki kwano ina yawon bara a titi ana bani, a ce ina da kamanka a gari, abin da zan ci ya gagare ni. In sa ka a ida ma sai na fi kwana 20 30 kafin ka zo ka duba inda nake, ka ga yadda rayuwata ta kasance. Allah wadare da halinka, kai ko ka ji kunya. Baccin Allah Ubangiji ya taimake ni, gaji ta haifan min Lawisa. Ai da ban san ya zan yi ba.
Hawa da Allah, hawa ina. Ni abin da ke bani takaici a cikin wannan lamarin. Ya za a kullum ina nan a gabana ki riƙa cewa kina alfahari da wannan yar iska yarinyar Lawisa, banda ɗauko mana magana me take yi ne ne?
Tir da halinka. Ai ka bakai bakai.
Ai ko ma menene, na rantse da Allah kawu Ado na fi ka amfani. Kuma da kake cewa ina zuwa ina ɗauko magana a cikin garin nan. Kai miye ba ka yi? A gurin shayin naka ba ƙwaya kake zubawa a ciki ba? Waye bai sani ba? Kowa ya riga ya sani, sau nawa ana zuwa ana kama ka, kuma ƙawaye na ma a gurin ka suke siyan kayan shaye-shaye. Ƙarya ne?
Ni za ki wa rashin kunya? Inna, yarinyar nan zan mata mugun duka in tattaka kanta a nan gurin.
Kai haba dai. Ka dake ni? Wallahi bari ka ji in gaya maka.
Kinga, kinga, dakata.
Tsaya kaka. Wallahi idan da ka dake ni ka daki banza, yanzu na fi ƙarfin ka dake ni.
Dan Dan Allah dan Annabi, ni bana son dogon zance, bana son wani dogon magana.
kuma ka gwada ka gani.
Yanzu nan abin da nake son ka da shi, me ka kawo min?
Sai ka bata labarin abin da ta ce maka me ka kawo, zaka zo ka samu.
Ai me ga ku shigo gidan sirkaina ne. A kai an yi lafiya.
Lafiya.
Eh, Allah dai biya kawo Ado a huce haka. A huce kawo Ado.
Wai Gaddafi, Dan Allah dan Annabi yaushe za ka yi hankali? Ya za ka yebo mana wannan garajen ka shigo mana gida wa'annan ƙazaman abokanan naka?
Kamar yaya yaushe zan yi? A sama nake gwaguya ke ya ne muna cikin alheri fa kace kace ko ya kwari? Malam ya ce auren nan za a daura in fada daga ciki. Kai muna cikin alkhairi.
Alhamdulillahi. Haka ya faɗa?
Wallahi aka yi toka mun ya gaya.
Kai Gadda, ba fa haka ya ce za a ɗaura aure fa. Haka ya ce za a zo a sa rana. Haka ne Omo?
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Kana ta kwatsa kwatsa.
Wallahi.
Gaskiya yanzu malam ɗin ne ya ce za a ɗaura?
Ha ke haba ke a garin nan kuma ko da bai yadda ba ba ya mu shiga hizba ba. Mu shiga hizba board.
Alhamdulillahi, Allah na gode maka zan auri masoyina. Ai kwa Gaddafi ka iya kawo albishir. Dan ga kawu na kawu. Wallahi gobe sai ka je ka ebo abokananka kawai ka musu bayani a zo a karɓa aure.
To ka gani.
Wannan yarinyar da gaske take, wannan makakken da yake zuwa kullum ya sai ƙwayar taba a wajena kuma ki sai shi zaki aura.
Kai kawo Ado ya kake irin wannan? Kana cikin alheri fa, kai zaka dafa mana shayi rana haɗin kyankyaso a maku kana ci maybe daga nan sanadiyar arzikinka kenan, kuma ka tsaya kana ta wani ka ga wallahi ka mutu a talauci ranar kwari za su shigo ka tsina ina ne.
Wannan dama normal ai, amma dai to ba wani abu, ba wani abu ina normal ai.
Yauwa kawo Ado, don Allah ka ji ka a bari ya kubuce man shi ma. Ma kaka ki mai bayani.
Ai dolensa ya tsaya miki. In ban da shi baki da wani, ai baki da mafiyinsa. Dolen shi ko yana so ko bai so ya tsaya miki. Insha Allah.
Yauwa. Yauwa Gaddafi, ka tashi mu je mu yi celebration na wannan abin. Allah dai ya sa akwai kayan aiki.
A ko babu ba dole a nemo kawo Ado.
A wuce haka alkhairi ne, ka gane? Zan raba ku da 'yar uwarku. Duk wanda ya aure 'yar uwarka ya gama ma komai. Yanda ake shan wuta yanzu kebura ma ake sha da duka. Allah.
Allah ya sa wuta ake sha ba kebura.
Kana magana da inna ba ra.
Za mu shigo, sai ka shigo kawa Ado, sai man faɗo.
Ba ra. Kana magana da inna. Na yanzu to ke yanzu kin goyi da bayan cewa wannan yaron fa ɗan iska ne ba. Makakke ne ba a garin nan ba, kowa ya san shi bugagge ne ba na tammi ba. Kin yarda ta aure shi?
Dan Allah dan Annabi, ni bana son wannan magana. Kawai ni abin da nake so ka bani abin da zaka bani. Kawai ka wuce, kuma ka tabbatar gobe ka zo da abokananka a samu ai wannan abin, kai ma ka sani.
Bara in samu in tashi in je in bi shi. Kai ma ai makakken ne, wani karen ne ba durwa ba.
Kina ji ba haka zan tsaya mata a magana a auren ta inna.
Ka yi haƙuri dan Allah ka rabu da ita. To in ba kai ba tana da wanda ya fi ka ne? Ba ta da wanda ya fi ka fa. Komin tsiyanta duk lalacewanta fa dole fa ka karɓe ta a haka fa.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata.
A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV, wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya, za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire, za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana, za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru, za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma Rafin Atiku Royal Plaza shago na namba 10. Ina mutanen Nijar, za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Ka san me ni fa wannan ɗabi'ar taka? Gaskiya ba dace ba. Ya za a ce kullum ba za ka shiga gida ba sai Samira ta yi bacci? Ai ba daidai ba ne.
Wai kai Abbas, dan Allah sau nawa zan faɗa maka cewa ba na ƙaunar yanzu in haɗa ido da Samira. Ba na son ganin. Wannan dalilin ne ya sa ma in na gama abin da zan yi zan ci abinci, in na shiga gida in yi hanyar ta. Tana can ina can.
To ai ba daidai ba ne.
Wannan yarinya Zubaida akwai maiya.
Kai jama'a, son ka take yi aiki, ya za ka yi? Ni fa ni ne kai ko? Wallahi yadda Samira ta yi ruwa ta yi tsaki sai da ta lalata auren da ke tsakanin auren ma'uko. Wallahi in ni ne kai, Zubaidan nan zan aura an huce da kai ci.
Haba Abbas, haba Abbas. Yanzu kai idan na ce maka zan auri Zubaida sai ka yadda?
Why?
A kamar yayi why?
Tana son ka.
Love is not enough. Kage ita take ƙara kira.
Ta ɗaga mu.
Ya ne na ga kina ta kira na, menene yake faruwa?
Masoyina,
Gama muna hanyar zuwa gidanka.
Kamar ya kuna hanyar zuwa gidana? Wai ke me yake damun ki ne? Ba na faɗa miki ki daina zuwa gidana ba?
Fa ba ni na ce zan je ba, Baba Lami ta ce sai na kai ta. Baba, kin ji ne da shi ko?
Abbas, yarinyar nan ba ta da hankali.
Me ya faru?
Ka san me take faɗa mu? Wai yanzu ga sunan ita da Baba Lami suna hanyar zuwa gidana. Me za su je? I think there's a problem. I need to go.
Ni ma ai tafiya gidan zan yi. Dama kai nake jira dan taya ka hira kar ka zama idle.
Shukura kenan. Ke ma kin san idan har ina da rai ba zan taɓa bari wannan auren ya faru ba. Ba zan taɓa bari wata ƴa mace ta rabu kusa da madan ba. To ma haka kawai kawai sai in bari wata zo ta raba ni da mijina? Rabu da shi, zai borinsa ya gama. A'a. Laure! Laure! Zo. Je ki gani, na ji ana ta bubbuga gidan nan ba tsayawa. Ina jin ko mai aikin nan ne ko almajiran nan isa wuri. Jiki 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 jiki. Ya haƙuri Shukura, bubbugo gidan ake irin bugawa kuma na babu tsagaitawa gaba ɗaya.
Uwarki muke nema, kaga wata jaka tana min tambayar rainin wayo?
Me ya zafi da ka tambaya?
Kinga, Zubaida, mu wuce kawai mu je. Kinga, ko ba kowa a cikin gidan nan sai mun shiga.
To bari in je in tambayi Hajiya, in ta bada izini sai ku shiga.
Wace Hajiya? Ko an gaya miki wurin ta muka zo?
Haba Shukura, ai ban batu ban fa nake yi wa mada. An gaya miki zan bar shi ya sami iska ne?
Daman akwai Hajiya a cikin gidan nan ne? To ba gurin ta muka zo ba. Za ki matsa ki bani hanya in wuce ko kuma sai na sa kafa na hambare ki.
Ina zuwa. A'a. A'a. Laure.
Hajiya.
Ban hana ki barin mutane kowane iri suna shigowa cikin gidana anyhow ba.
Wallahi abin da nake faɗa musu kenan, Hajiya.
Su Samira kenan.
Wuce ki bani guri.
Masu gida. To ai ko baki gaishe ni ba kya gaishe da su baba.
Ba zan gaishe su din ba, sannan ku fitan min daga gida kafin in muku rashin mutunci a cikin gidan nan.
Haba Samira, ko ba don komai ba ma ai zai ci darajar Kabiru ɗana.
Ai gaskiya ne.
Rufe min baki, tsohuwar munafuka. Ai dama duk wani kulle kulle da ake kullo shi ke ce ke yi, ku fita ku bar min gidana.
Me yasa kuke bata haƙuri? Na ga nan din ni ma gidana ne.
Gidanki? Baki isa ki shigo wannan gidan ba Zubaida, baki isa ba, ku fitar min daga gida kan ranku gaba ɗaya ɓaci.
Ƙarya kike Samira, ni zakanya ce firgita uban kowa.
Ubana Zubaida?
Menene haka? Me haka? Zubaida, me ke faruwa? Zubaida, haba Samira. Menene haka? Wai ke ba kya jin kunya faɗa ne? Ki faɗa da rana, ki yi da daddare, ki yi a waje, ki dawo gidanki ma ki. Menene wannan?
Mudan, in dai akan ka ne ba zan daina faɗa ba. A waje a gida yanzu ma na fara faɗa, ka ga musu bar min gidana.
Kamar ya su bar gida, babu inda za su je. Kin manta cewa Baba Lami uwa take a wajena? Ba za su tafi ba, dole sai mun gaisa.
Oke, ba za su tafi ba. Ai dama na fuskanci duk wannan kulle-kullen da kake yi mudan akan Zubaida ne. Su fitan min daga gida.
Ni dai na faɗa miki babu inda za su je sai mun gaisa. Haba, mai da mutane wasu baƙin hayaniya kai. Babu sannu, ina wuni. Ina gajiya, ina gajiya, lafiya, lafiya.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Karima ke? Karima?
Na'am. Gani.
Ina Asabe?
Tana ɗakinta.
Asabe? Asabe!
Malam.
Lafiya?
To mi kun ka tsaya nesa da ni?
A ba komai, ani na zaci ma bacci yake.
Yanzu daɗa ku har kun fara gudu na shi na sa kun ka tsaya nesa da niya.
Yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
To, cikin kuwa adda girki yau.
Kai. Kai. Daɗi da kuma sauran zuwa.
Yana da ƙuna wani
An kaga malam, ni fa bacci ne a kaina, zan tafi na kwanta in sarara na ɗan huta. Don haka malam sai da safe.
Garwashi ya
Gyara mu mana Asabe.
Allah ba mu alkhairi. Allah ya tashe mu lafiya. Allah kuwa.
Ya ƙona ni, ya sani ina kuka, garwashi wuta ne.
Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allah, Allah ka anshi tuba na kahin in mutu. Allah ka anshi tuba na kahin in mutu. Matan ga wallahi kwai tambaɗaɗɗi.
Ina ƙofar kamfaninku, ina so in yi muhimmiyar magana da ke. Ki fito ko in shigo. To me ya kawo yaya Mudan kuma?
Yau ya kamata a ce na furta mata duk abin da ke cikin zuciyata. To amma ni yanzu me ya kamata in faɗa mata wanda za ta gane cewar soyayyata ta daɗe da ɗamfare a cikin zuciyata? What up if is if?
Assalamu alaikum. Ciyaman, fita za ka yi ne? Na ga sai nishaɗi kake kai.
Eh, fita zan yi. Zan je ofis ɗin Asma'u.
Ofis ɗin Asma'u?
Za ka hana ni ne?
Ina ni na isa.
Shi yasa ba zan nan fara cika ciki na tukuna dan san me zan iya yi. Ka dai gane ai.
Allah oga.
Kuma ne? Akwai a fridge.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kaga, ni fa aiki nake, dan Allah ka tafi kar ka ja min matsala.
Asma'u, me yayi zafi? Ko gaisuwa babu?
To ina wuni?
Lafiya ƙalau. Dama abin da ya kawo ni shine na kawo miki fom ne domin ki cike.
Fom kuma? Wani irin fom?
Eh, fom ne na kuɗin pension na marigayi Kabir ya fito, to shine na kawo miki domin dole ke ce za ki sa hannu. Idan ba damuwa ki zagayo mana cikin mota sai ki.
Har yanzu kin ƙi ki bani labarin abin da yasa aka fasa auren ma uba. Saboda tun lokacin da muka rabu da ke kika ce zaki je ki kai mata jaka.
Ni ma ban sani ba. Sai ki bari idan ta dawo sai ki tambaye ta menene dalili, ta baki labarin dalilin da yasa aka fasa aurenta.
Ko ma dai meye, ruwa baya tsami banza. Yanzu haka wani mugun halin aka same ta da shi.
Sahura. Ina Asma'u ta je ne?
Ranka ya daɗe. Ta fita saboda ta ce tana da baƙo.
Baƙo kuma?
Na faɗa mata kar ta ƙara zo mun da bako cikin ofis na, ya haka?
Ba cewa tai tana da bako ba. Ce mana kawai tai za ta fita waje. Bilkisu, irin wannan abin da kike yi ki daina shi, wallahi babu kyau.
A wani abu ne mara kyau?
To ba gashi ba, me na gaya mai wai tana da bako? Ina ruwanki?
Na faɗa.
Nan me ma zan rubuta?
Na?
Me zan rubuta a nan? Kaga, ya kamata mu cike fom ɗin nan saboda na gaya maka ina da aiki.
Eh to ai matsalar ko da a ce kin riga kin cike kuma dole ne sai mun fita mun je kin yi thumbprint.
Ji mana. Dan fito Allah maka wani.
Eh. Wannan wani irin hauka ne zaka zo kana dukan ma mutane mota?
Wannan gwangwanin motar naka wani motar kirki ne ka zo kana cewa wai ana dukan maka mota?
Kai ne kake ganin ta gwangwani, wannan ni mota ce a gare ni saboda da haƙƙina na siya da halak.
To mu okay, mun kana so ka ce mu ba halak muke ci ba kenan?
Ban sani ba, me kake so ka gaya mana?
Wannan wata motar kirki ce ka zo kana wani kuri da wata mota?
Wai kai ya za a yi ka zo kana yin maganganu irin waɗanne? Wai kai ka san wace ce Asma'u a wajena? Asma'u mace ce wadda ni ne zan aure ta, in baka sani baka sani. Ka daina zuwa nan kana mun shashanci, ka gane?
Ni za ka ka ce shashanci?
An gaya maka shashanci.
Eh, gida.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake yi da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara, iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan Za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo, muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatina har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon na kai ki duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Kasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kaitaro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su, da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimina'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadu, kusa da kasuwar Haftagi. Duk mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin Radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna A duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin Jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganinsa cikin awa 24.
Ni fa na gaji da harkar data. Sister, wai kina fama da wannan problem ɗin kuwa? Da ka saka data kan ka ce kwabo ta ƙare.
Ai ba wannan ba ne ba problem ɗina. Ina wannan 50 naira da suke cirewa duk lokacin da na sa kuɗi a wallet ɗina shi ya fi damuna.
To yanzu me mafita?
Alert Data.
Alert Data kuma?
Kwarai ma kuwa. In dai data ne mai sauƙi, mai ƙarfi, mai rahusa. In aka ce Alert Data, an gama komai. Sannan na ji tana maganar cewa in ta saka kuɗi ana cire ₦50. Alert Data ba ta da wani matsala. Abin da ka saka a wallet ɗinka haka za ka gan su completely, babu ko sisi da za a cire maka.
Abin da ya rage muku shine ku sauke manhajar Alert Data akan Google Play ko App Store ko ku shiga ta website a www.alertdata.com.ng.
Da Alert Data za ku iya sayen abubuwa kamar data, katin waya, electricity bill, cable subscription, exam pin da dai sauransu cikin sauƙi.
Al'ummar Najeriya, albishirinku. Bankin bada lamunin gida na ƙasa, wato Federal Mortgage Bank of Nigeria, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Usman Osidi, FCNA, FICA, FCIB, ya zo muku da tsare-tsaren mallakar gida cikin sauƙi domin inganta rayuwar al'umma.
Ga tsare-tsaren da bankin ke bayarwa. Rent to own, wato hayar mallaka.
Wannan tsarin bada lamunin gida ne wanda mutum zai mallaki gida ta hanyar haya. Kuɗin hayar da kake biya a matsayin biyan bashi yake na mallakar gidan. Amma shi wannan tsarin ya taƙaitu ne ga gidajen da Federal Mortgage Bank of Nigeria ta gina a ko'ina a faɗin Najeriya.
Ni ma'aikaciyar gwamnati ce, na shiga tsarin haya na mallakar gida, wato rent to own. Yanzu gida nawa ne.
Construction loan, wato bashin ginin gida.
Wannan tsarin bashin mallakar gida ne wanda za a ba mutane kuɗi su gina gida irin wanda suke buƙata. Za ka sai filinka mai takardun da gwamnati ta amince da su, sai Federal Mortgage Bank ta baka kuɗi ka gina a kan tsarin 30-30-40, ma'ana a baka kaso 30 na kuɗin, idan ka yi amfani da su a ƙara ma kaso 30, su ma idan ka yi amfani da su sai a cika ma kaso 40 domin kammala gidanka.
Ni ɗan kasuwa ne, na samu bashin gina gida daga bankin Federal Mortgage Bank of Nigeria kuma na gama, na samu cikakkiyar gamsuwa.
Cooperative Housing Loan, wato bashi ga ƙungiyoyin haɗin gwiwa.
A kan wannan tsari, ƙungiyoyin haɗin gwiwa za su buɗe asusun ajiya da Federal Mortgage Bank of Nigeria da sunan ƙungiyarsu na tsawon wata 6 zuwa shekara guda. Sannan za su kawo fili mai satifiket na gwamnati domin neman bashi su gina wa mambobinsu gidaje.
Ni matashiya ce, na fara taro a bankin bada lamuni na mallakar gida, wato Federal Mortgage Bank of Nigeria, bisa tsarin Cooperative Housing.
NHF Loan, tsarin mallakar gida ta hanyar kamfanonuwan bada lamani, wato Primary Mortgage Bank.
A bisa wannan tsari, mutum zai nemo gida a ko'ina a faɗin Najeriya, amma gidan ya kasance yana da shaidar mallaka ta gwamnati, wato CFO. Sannan ya buɗe asusun ajiya da Federal Mortgage Bank of Nigeria na tsawon wata 6, yana ajiye kaso 2.5 na kuɗin da yake samu a duk wata. Za a biya bashin ne tsawon shekaru 30 ko kuma abin da ya rage wa mutum na cika shekara 60 da haihuwa.
Home Renovation Loan, ma'ana bashin gyaran gida.
Wannan tsari ne ga waɗanda suka mallaki gidajensu. Federal Mortgage Bank tana ba da bashin naira miliyan 1 domin gyaran gida, kuma mutum zai biya bashin ne a tsawon shekaru 5.
Ni mai sana'a ne, bayan wata 6 na ajiya na samu damar gyaran gida.
Ga abubuwan da ake buƙata. Ɗan Najeriya da ya kai shekaru 18 zuwa sama, albashin da ya kai ƙarancin albashi. Ajiya na tsawon wata 6 da kuma kaso 2.5 na kuɗinka duk wata. Cika fom na neman lamuni a ofishin FMBN mafi kusa da kai. Adadin bashin daga naira miliyan 1 ne zuwa naira miliyan 50 gwargwadon yawan kuɗin shiganka.
FMBN ta riga ta gina gidaje a jihohi kamar su Kano, Katsina, Abuja, Lagos, Port Harcourt, Sokoto da ma sauransu.
A matsayinka na ɗan Najeriya, ya cancanci ka mallaki gida. Ku garzaya ofishin FMBN mafi kusa da ku.